Shugaban ƙasa yana da daman kafa dokan ta ɓaci bisa ƙarƙashin sashi na 305 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1990 wanda aka masa gyara. Amma kafin ya kafa wannan doka ko ya ayyana, akwai sharuɗa wanda wannan doka ko wanda tsarin mulki ya zayyana. Misali, dole ya zama cewa kafin a ayyana wannan doka ya zama wani sashi na Najeriya yana cikin yaƙi ko kuma barazanan yaƙi ko kuma rashin zaman lafiya ko kuma ya kasance akwai wata annoba da ta faɗa ma wani sashi na Najeriya. Idan ya ayyana wannan doka, dole ne a gare shi a ƙarƙashin wannan sashi ya tura wa majalisar dokoki na ƙasa domin su sahale wannan doka da ya yi a cikin kwana 2 da ya ayyana haka, ko kuma a cikin kwana 10 idan har majalisar ta tafi hutu daga ran da ta dawo. Har sai majalisar tarayya ta zauna a zamanta na majalisa gaba ɗaya sun yi ƙuri'a, aka samu mafi rinjayen 2/3 na dukkan 'yan majalisun tarayya suka amince akan haka kafin wannan doka ta zama doka.
A ƙarƙashin tsarin mulkin, me ya kamata in aka ce an kafa dokar ta ɓaci a yi, ganin cewa shi ya ce ya cire gwamna, ya cire mataimakin gwamna da 'yan majalisa, kuma akwai da kotu ta ce, kotun koli, cewa ba a cire gwamna sai ta wasu hanyoyi, amma me ya faru a wannan karan? Wato menene, an yi karan tsaye ne ma dokan ko kuma me ya faru?
Zahiri shugaban ƙasa bayi da daban da zai cire gwamna ko difiti gwamna ko 'yan majalisu. Shi gwamna ko difiti gwamna ko 'yan majalisu za a iya cire su ne a ƙarƙashin sashi na 180, 182, 188 da 189. In ya kasance ɗaya ko shi da kansa gwamnan ko mataimakin gwamna ya yi murabus da kansa, ko kuma ya rasu a matsayinsa na gwamna yana kan kujeran gwamna, ko kuma majalisar wato jiha sun tsige shi, ko kuma wa'adinsa ya cika, ko kuma saboda rashin lafiya wanda majalisar dokoki na jiha suka ga cewa rashin lafiyar nan zai iya hana shi gudanar da mulki. Ta haka ne kawai za a iya cire shi gwamna ko mataimakin gwamna. Su kuma majalisa, 'yan majalisa ba a iya cire su sai dai ta hanyar kirange wanda yake ƙarƙashin sashi na 110. Wanda yake da hurumin naɗa mutum ne kawai yake da hurumin ko ya dakatar da shi ko ya cire shi. Don haka abin da shugaban ƙasa ya yi karan tsaye ne ba tsarin mulki.
Idan haka ya karan tsaron tsarin mulki na ƙasa, ta yaya za a ce haka bai yiwu ba, tunda za a ce shugaban ƙasar ne yake da sojoji, ta yiwu ma majalisar yanzu dai wa yake da izinin ya iya tsaye da abin da aka yi ba bisa ka'idan ba?
A ƙarƙashin sashin mulki dai majalisar tarayya tana iya dakatar da wannan abun, tun da dole sai ya rubuta masa don ta sahale. In ta duba ta ga bai daidai ba, za su dakatar da wannan ƙudiri din. Ko kuma shi gwamna da 'yan majalisu su garzaya kotun tarayya kamar yake a ƙarƙashin sashi na 232 domin su ji bahasin abin da ya faru, don kotun tarayya sai ta tsaye da matsaya akan haka.
Amma ganin kai kanka ka ce idan rikici ya tashi ana iya ayyana dokar ta ɓaci, shin aka ayyana to me ya kamata shi shugaban ƙasa ya yi? Menene zai kasance ƙarƙashin jihar idan ba a cire gwamna ba?
Yawwa, abin da ake nufi na dokan ta ɓaci shine shi dama gwamna a matsayinsa na chief security, wato shine shugaba da yake kula da tsaro a ƙasa. Idan har rashin tsaro ya kasance kamar wato ya fi ƙarfin gwamna, shi shugaban ƙasa zai shigo sai turo jami'an tsaro domin su ɗauki wannan tsaro ya zama yana hannunsu ya ƙarƙashin kulawan shugaban ƙasa, ba wai ya cire gwamna ba. Shine abin da tsarin mulki yake nufi.
Amma yanzu ganin yanayin da ake ciki, wani tashin hankali ne ma zai sa a kafa dokar ta ɓaci, ganin an ga tashin hankali fiye da na Rivers, kuma a ƙarƙashin wannan mulkin akwai tashin hankali da aka fuskanta a jihohi da dama ba a kafa dokar ta ɓaci ba, sai ya kai wani minzani ne? Ko kuma idan kawai baka shiri da wani ɗan siyasa sai ce akwai tashin hankali, a kai wani hari a wani wuri, shikenan sai a cire gwamna ko kuma a kafa dokar ta ɓaci, sai ya kai wani minzali?
A'a, shi da ai tsarin mulki ya riga ya faɗa cewa idan har ya zama da cewa akwai breakdown of law and order, wato babu rashin zaman lafiya wanda yake a zahiri Kowa ya san babu wannan rashin zaman lafiya ɗin ko tashin hankali ko annoba. Shi yasa tsarin mulki ya ce bayan ya ayyana ya tura majalisa, su majalisa su ne wakilai na jama'a, za su duba su gani hakan ya cancanta ko bai cancanta ba, su yi ƙuri'a domin su tabbatar da haka. Idan suka yi ƙuri'a, dole za a samu kashi 2 cikin 3 na dukkan 'yan majalisun tarayya kafin wannan doka na taɓaci ta zauna da gindinta.
Yanzu idan 'yan majalisa ba su amince ba, yaya ayyana dokan taɓacin zai kasance?
Shikenan, ba zai zauna ba. In har ba su amince ba, ba zai zauna ba, ya zama ya tafi kenan, ya bi ruwa.
To amma ganin cewa ana zargin 'yan majalisa suna aljihun shugaban ƙasa, idan aka amince gwamnan ya tafi kenan ko kuma akwai wata mafita?
Ai ko sun amince gwamna bai tafi ba, kamar yadda na yi maka bayani a baya, gwamna ana cire shi ne kawai ta hanyoyin ko a tsige shi ko ya yi murabus ko idan ya mutu a kai.